Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran ƙasa.
To a labaran za a ji cewar ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa ta yi Allah wadai da kisan mutane sama da 50 da aka yi lokaci ɗaya a jihar Filato. Shugaba Tinubu ya aina dokar ta ɓaci a ɓangaren samar da abinci a Najeriya. Gwamna Zulum na jihar Borno ya ba da umarnin gurfanar da wani malami da aka gani yana lakaɗawa almajirinsa duka. Basaro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau dai muna Talata 17 ga watan Shawwal 1446 bayan hijira, daidai kenan da 15 ga watan Afrilun 2025 miladiya. Ga labaran ƙasa, mai karanta su Abdulmumin na Abubakar Tsanyawa. Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya kira wani taro na musamman da majalisar tsaro ta jihar ranar Litinin domin tattauna matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ƙara ƙamari a ƙaramar hukumar Basa. Taron, wanda aka gudanar a zauren fadar gwamnatin jihar da ke Jos, ya biyo bayan kisan akalla mutane 51 wani sabon hari da aka kai. Gwamnan ya bayyana cewa fiye da 'yan bindiga 100 ne suka kutsa cikin garuruwan da lamarin ya shafa a safiyar Litinin, inda suka halaka fararen hula ba tare da wani dalili ba. Lamarin da ya sa gwamnatin jiha ta ɗauki matakan gaggawa don dawo da zaman lafiya da hana ƙara zubar da jini. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tir da tashin hankalin da ke ci gaba da faruwa a jihar Filato, inda ya buƙaci shugabannin jihar da su nemo mafita ta dindindin ga rikicin ƙabilanci da ke ci gaba da addabar yankin. To a wani ɓangaren kuma, ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa kan ta yi Allah wadai da kisan gillar da aka wa mutane a jihar Filato kwanan nan. Tana mai bayyana harin da ya sanadin mutuwar fararen hula sama da 50 a lokaci ɗaya a matsayin take haƙƙin ɗan adam. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kan, Archbishop Daniel Oko, ya fitar, ya bayyana alhininsa kan mummunan harin da ake ci gaba da kaiwa jihar, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su rungumi zaman lafiya da haɗin kai, musamman a daidai irin wannan lokaci da rikice-rikice ke ƙara asasa a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar ta mabiya addinin Kirista ta buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki matakin gaggawa domin kamo waɗanda suka aikata ta'asar ta da gurfa da su gaban kuliya. Tana maji da cewar ci gaba da rasa rayukan da basu ji ba basu gani ba abu ne da ba za a aminta da shi ba. Kan ta kuma yi kira ga dukkanin matakan gwamnati da su ƙara zage damtse wajen kare al'ummomin ƙasar nan da kuma hana faruwar irin wannan zubar da jini a nan gaba. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da mutuwar mutane biyu bayan wani ramin haƙar ma'adinai ya rubta a yankin Farin Doki na ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. Ya magana da rundunar a jihar, SP Wasu Abiodun, ne ya bayyana haka na Litinin yayin da yake ganawa da manema labarai a Minna, babban birnin jihar. Abiodun ya ce abin alhinin ya faru ne ranar Lahadi, inda ramin ya rubta tare danne wasu ma'aikata biyu, wani daga bisani aka gano su. Mutanen biyu sun hada da Buhari Kano da Malam Tasu, dukkaninsu 'yan asalin jihar Kano. Ya ce an gano gawarwakinsu tare da kai su asibitin Zumba domin ci gaba da bincike. Binciken farko ya nuna cewa waɗanda lamarin ya ritsa da suna gwada da haƙar ma'adinai ne ba bisa ƙa'ida ba a daren kafin ruftawar ramin. Muhawara ta ɓarke tsakanin gwamnatin jihar Edo da reshen jam'iyyar PDP na jihar kan kafa wasu allunan tallata tazarcen gwamna Monday Okpebholo da kuma goyon bayan shugaba Bola Tinubu gabanin zaɓen 2027. A shekaran jiya ne fadar shugaban ƙasa ta nesanta kanta da allunan tallata tazarcen shugaban ƙasa Bola Tinubu, tana mai cewa ba da izinin ta aka kafa su ba, sannan kuma ba sa bisa ƙa'ida. Da take mayar da martani, jam'iyyar PDP a jihar Edo ta zargi gwamna Okpebholo da neman suna irin na siyasa da kuma ƙoƙarin neman farin jini wajen shugaba Bola Tinubu ta hanyar da bata dace ba. Tana mai cewa sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ya tabbatar da kokin da suka nuna. Sai dai a martanin da ya mayar, mai magana da gwamnan jihar Fred Itua ya bayyana zargin da PDP ta a matsayin maras tushe da kautar da hankalin jama'a da kuma ƙoƙarin da jam'iyyar ke yi na ganin ta farfaɗo daga suman da ta yi. Ta ƙungiyar ɗaliban Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ta sanar da gwamnatin tarayya cewa wa'adin shugabancin ƙungiyar da John Fayomi ke jagoranta ya ƙare tun a watan Maris na shekarar 2025.
A wata sanarwa da ƙungiyar ta aikewa shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare NIDCOM Abike Dabiri Erewa da kuma ministan harkokin waje Ambasada Yusuf Tuggar da wasu hukumomi, ƙungiyar ta bayyana cewar har yanzu ba a zaɓi sabbin shugabannin ƙungiyar ba. Shugaban kwamitin shi zaɓen ƙungiyar Chibuki Divine ya ce a halin yanzu ana ci gaba da shirye-shiryen gwayar da zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyar. Ya kuma gargaɗi jama'a da su yi hatara duk wanda ke ci gaba da bayyana kansu a matsayin mamba ko shugaba na ƙungiyar, yana mai cewar ƙungiyar bata san da zaman su ba. Labaran ƙasa da na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Tumarabanku. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a fannin samar da abinci tare da buƙatar faɗaɗa hanyoyin noman rani da na albarkatun ruwa a faɗin Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin ƙaddamar da taron ƙasashen Afirka karo na shida kan bunƙasa noman rani da hanyoyin ruwa wanda a gwanar jiya Abuja. Shugaban ƙasar, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume a wajen taron, ya kuma yi kira ga ƙasashen Afirka da su rungumi sabbin dabaru wajen magance ƙalubale da ke tattare da noman rani da tafiyar da albarkatun ruwa a nahiyar. Shugaban ƙaramar hukumar birnin tarayya Abuja, Honorable Christopher Zakka Mai Kalangu, ya bayyana dalilansa na sauya shekarar da ya daga jam'iyyar PDP zuwa APC a Lahadin da ta gabata 13 ga watan da muke ciki. A wata sanarwa da kakakinsa Honorable Kingsley Ma da ke fitar a jiya, shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa al'ummar Abuja na rasa samun dama da guraben ayyuka a matakin tarayya saboda rashin mara baya ga jam'iyyar APC. Ya ba da tabbacin cewa shiga jam'iyyar APC zai ba shi dama wajen cimma burinsa na inganta rayuwar mazauna birnin tarayya Abuja. Mai Kalangu ya bayyana cewar jam'iyyar APC za ta zama jam'iyyar da ta fi dacewa da muradinsa wajen cika manufofinsa da kawo ci gaba ga al'ummar karamar hukumar birnin tarayya Abuja. To gwamnan Kaduna Uba Sani ya bayyana cewa jam'iyyar APC na kan hanyar zama jam'iyya guda ɗaya tilo a jiya da ta mamaye lungu da saƙo na jihar, inda ya bayyana turuwar 'yan jam'iyyun hamayya da ke komawa cikin ta matsayin wata 'yar manuniya da ke tabbatar da haka. Ya bayyana haka ne a wani taron rabon kayayyaki da gwana a Zaria, wanda kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya shirya. Gwamna Sani ya yaba da ayyukan ci gaba da Abbas ke gudanarwa a fannin ilimi da lafiya da noma, yana mai cewa ayyukan sun haifar da gagarumin ci gaba a faɗin jihar ta Kaduna. Gwamnan ya kuma jinjina wa Abbas bisa namijin ƙoƙarin sa tabbatar da cewa ayyukan da yake gabatarwa ba su tsaya ga iya mazaɓarsa kaɗai ba, har ma da sauran sassan jihar ta Kaduna. Yayin taron, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya raba motoci, babura da babura masu kafa uku ga ɗimbin mutane da suka amfana, inda ya gode wa 'yan mazaɓarsa bisa goyon bayan da suke bashi. To shi kuwa gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya umarci hukumomin tsaro da su gaggauta gurfanar da wani mutum mai suna Bukar Modu bayan ganin su cikin wani bidiyo mai tayar da hankali yana dukan wani almajirinsa mai suna Bashir Gaji. Bayan wannan umarni da gwamnan ya ba ranar Lahadi yayin da ya gana da ƙaramin yaron a fadar gwamnatin jihar da ke Maiduguri, jami'an tsaro sun cafke Bukar Modu a unguwar Umara da cikin birnin Maiduguri. Bidiyon wanda ya baza a kafafen sada zumunta ya haddasa samun martani daga jama'a, inda mutane da dama ke bayyana muhimmancin kare haƙƙin ƙananan yara a ƙasar nan. Gwamna Zulum ya da cewa gwamnatin sa ba za ta lamunci duk wani nau'in cin zarafi ko musgunawa ƙananan yara ba. Kazalika ya umarci hukumomin tsaro da su tabbatar an hukunta wanda ake zargin ba tare da bata lokaci ba. Labaran ƙasa kenan, sai dai kafin ne sallama ga bitar kanunsu. Ji cewar ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa ta yi Allah wadai da kisan mutane sama da 51 da aka yi lokaci ɗaya a jihar Filato. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aina dokar ta ɓaci a ɓangaren samar da abinci a Najeriya. Gwamna Zulum na Borno ya ba da umarnin gurfanar da wani malami da aka gani yana lakaɗa wa almajirinsa duka. In zaki ya makance a gaban shi barewa ke kiwo. In zaki ya makance a gaban shi barewa ke kiwo, karin maganar kenan a wannan rana. A madadin kowa da kowa, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, mu huta lafiya.